Zai bayyana matsayin salihi, mutumin kirki, mai wa'azi alal kitabi was sunna. Ina fatar kun fahimta. Mutumin kirki mai wa'azi. To akan hakan ga duk masu son gaskiya sai su bi shi. In sun ka bi shi akan matsayin sun samu malami na sunna, to in yaga ya samu jama'a, ya samu karbuwa, da sai mataki na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, hadisai masu yawa kuma ingantattu, ya yi maganganu masu yawa game da Dajjal, kamar yadda za mu ji cikin hadisan da tafi insha Allah ta'ala. Hadisan Dajjal, wasu da cikin hadisan Dajjal, Annabi ya nuna mana Dajjalin nan fa da anka ce zai bayyana ƙarshen zagabanin tsayo alƙiyama, mutum ne bani Adama, mutum ne irin mu, ba wata halitta ce daban ba. Ita ce siffarsa ta. Annabi ya bayyana mana siffofin Dajjal. Don me? In Allah ya ma rashin arziki ka kai wannan lokaci da duk wanda ya cika waɗannan siffofin da Annabi da ya bayyana zai, na farko, Dajjal zai bayyana matsayin salihi, mutumin kirki, mai wa'azi alal kitabi was sunna. Ina fatar kun fahimta. Mutumin kirki mai wa'azi. To akan hakan ga duk masu son gaskiya sai su bi shi. In sun ka bi shi akan matsayin sun samu malami na sunna, to in yaga ya samu jama'a, ya samu karbuwa, da sai mataki na biyu, sai ya ce shine annabi, sai ya idda ayan annabci. To daga annabci sai wasu su ja da baya, sai wasu ce mun yarda. To dan nan in yaga ya samu karbuwa kun baya ya idda annabci, sai daɗa ya take toture ce shine Allah. Ina fatar kun fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji cikin wani hadisi, Annabi ya ce da bakin halitta Annabi Adam har a naɗe ƙasa, Allah bai jarabci bayansa da wata fitina wadda ta fi fitinar Dajjal girma ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci bayan lokaci ya tsaya yana ma al'ummarsa bayani game da Dajjal. Yace kuma ba ni kaɗai ba, ba wani annabi da Allah ya aiko face ya bayyana ma al'ummarsa game da fitinar Dajjal. Zai zo ya fitini mutane kamar yadda za mu ji cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin fitinar, Allah ya bashi abubuwan da ba mai iya yin su illa Allah. To da su zai ruɗe wasu su yarda da cewa shi Allah ne. Zai kashe mutum gaban mutane, sai ya tayar da shi. Zai umarci sama, sama sako da ruwa, sai sama ta sako da ruwa. Ƙasa tsiro da tsiri, ta tsirar da tsiri. Komi da kasa, abubuwa na ban mamaki waɗanda ba mai iya su illa Allah, Allah ya hore mashi. To ko in ka ga mutum, wani mutum mai irin waɗannan, kai ya ruɗe ka, ba Allah ba ne, Dajjal ne. Za a yi rigima da shi. Muna fatar kada Allah shi samu kai ga lokaci ne, amma in ya bayyana za mu yi rigima, za mu shiga ƙafar wando guda da shi. Ina fatar kun fahimta. Rigima manzo Allah ya ce a yi da shi, ba a yi mai da'a ba. Wanda duk ya mai da'a ya halaka, kamar yadda za mu ji cikin hadisai. To daga cikin siffofin Dajjal, kamar yadda Annabi ya bayyana, Annabi ya ce mutum ne, ba wata halitta ce extraordinary ba, mutum ne ɗan adam irin mu. Sannan matashi, saurayi, ba dattijo ba, ba ƙaramin yaro ba, matashi. Sannan farin mutum ne, ba baƙi ne irin mu ba, fari ne, farin ya surka da ja. Kuna biye? Sannan gajere ne, bai da tsayi, ɗan guntu, gajere. Sannan gashin kansa yana da kauri. Gashin kansa ƙwar kare kare yake saboda kaurin gashin. Eh? Sannan yana da babban goshi. In ka ga mutum mai wannan siffa da ƙaton goshi, to shine huwa huwa. Allah ya kare mu daga fitinarsa. Nan ga goshin, ga ƙaton goshi, an rubuta kafara, ma'ana kafirun. Don haka bai ɓoyu ga kowa ba sai dai marashi arziki. Kafiri ne rubutacce da wurin Allah. Ina fatar kun fahimta. Sannan ƙirjinsa yana da faɗi. Ƙirjinsa yana da faɗi. Faɗin ƙirji alama ce ta mi? Ta ƙarfi. Yana da faɗin ƙirji. Yana ido guda gare shi. Ijiya ta dama ba ta gani. Yana da fure, abin nan da ake kira fure ido. Kun san furen ido ko? To ijiyarsa guda fure ce, baya gani gare ta. Ga ijiya guda ta hagu yake gani, amma ijiyar dama bai gani gare ta. Ina fatar kun fahimta. Sannan kamar yadda nace muku, zai zo da abubuwa na ban mamaki waɗanda ba mai iya su illa Allah. To duk wanda kaga ya cika waɗannan siffofi, ya zo da abubuwa na ban mamaki, To kuma ya kira mutane su zo su yi imani da shi, shine Allah, ka ce mun san ka, kai ne Dujjal. Zai kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya arzita waɗanda sun ka bada gaskiya gare shi, ya talauta waɗanda yadda da talaucin. Sannan zai zo da abubuwa guda biyu, siffar wuta da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan da kuma gani matsayin wuta, ku yi riganganto ku haɗa ciki, aljanna ce. Ruwa ne masu sanyi, abinda ya zo da su matsayin aljanna, wuta ce, duk wanda ya faɗa cikinta zai shiga wuta har abada. Allah shi kare mu daga fitinar Dajjal. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da bari mu shiga hadisan mu jiya. Hadisi na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za mu kawowa da Annabi ya magana game da Dajjal, hadisin Abdullahi dan Umar.